A lokacin daga ƙarfe 7 na safiya misali zuwa ƙarfe 3, ni da kaina na sha handling jirgi 13, duka mostly foreign. Da daddare kuma akwai cargo, akwai kuma sauran other airlines inda suke zuwa. To nake ganin an sa wannan tambayar ita ce daga 1976 za mu ɗauka zuwa 89 or so, daga nan abubuwa suka fara yin ƙasa.
A tarihi kowa ya sani Kano ita ce busiest airport. Ita ce airport ɗin da jiragen ƙasashen waje suke sauka, ba jirgin da baya sauka. A wannan lokacin jiragen ƙasashen waje daga KLM, Alitalia, Lufthansa, British Airways, British Caledonian, tun kafin masu merging su haɗu su zama ɗaya, gaba ɗaya suna sauka a Kano. Amma akwai gwamnatoci a baya da suka zo wanda gaba ɗaya a hankali a hankali gaba ɗaya hatta high loader da za a iya sauke kaya, sai da muka yi ta jirgi muka zo nan za mu sauke kaya na wasu manyan mutane a Najeriya, aka rasa high loader wadda za a sauke jirgin. Dole sai Jidda aka koma da jirgin, daga baya aka mai da kayan Lagos aka sauke.
Daga lokacin zan ce lokacin jirgin sama, harkar jirgin sama ta burin ƙasa shine a ce mu ɗauka daga 1976 zuwa 89. A lokacin mana da bumper na harvest na jiraguna da yawa suna, kamar misali nakan yi handling jirgin da Nigeria Airways, jirgunan Nigeria Airways da kuma na waje kamar Egypt Air, Sudan Airways, KLM, British Airways, British Caledonia, Saudi Arabia, Pakistan Airlines.
To ai a wannan lokaci a kowace rana kana da fasinjoji, in ba su hau wannan jirgi ba za su hau wancan jirgi. In kuma ma fasinja suka yi yawa za ka ɗauki charter. Wani lokaci ka yi lease na jirgi ka kawo shi ka sauke shi da sunanka. Amma a halin yanzu ka sani cewa idan ba haji ko azumi ba, ai da wahala ka iya charter jirgi ko ka yi lease ɗin jirgi, saboda cewa tsarin ba iri ɗaya ba ne da na da.
Amma really bayan da nake gaya maka, Kano Airport ina ganin ita ce kowace tafi kowace airport, ba ma zan ce maka a Najeriya ba, Afirka gabaki ɗaya, West Africa zan ce in particular.
Kowa ya sani cewa mafi yawan jiragen da suka tashi daga Kano yanzu sun koma sai Lagos suke sauka. Kuma kayayyakin da ake ɗauka kayan mutanen arewa ne, daga Guangzhou China, daga Dubai, daga Mumbai India, daga Jidda, gaba ɗaya kayan 'yan arewa ne. 'Yan arewa mutanen Kano, Kaduna, Jigawa, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Gombe da sauransu. Amma an wayi gari sai dai a ɗau kayan a kai Lagos a zubo mana a trailer a kawo. Wani kayan kan ya zo a sata, wani kayan ya ɓata tun daga airport, baka da inda za ka yi claiming. Abin da ya kamata a yi a farfado da airport shine a tabbatar da cewa a kauda bambanci, a kauda ƙabilanci, a kauda cin hanci da rashawa. Waɗannan abubuwan guda uku idan aka kauda su aka gyara airport, duk jirgin da yake so ya sauka a ko ina yake so ya sauka a bahi izini ya sauka.